Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da wannan lokaci, da fatan mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi ibadanmu da muka gabatar a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan Karim. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Matar Mamman, wanda shahararriyar marubuciyar nan Maryam Abdulaziz wato Mai Ƙosai ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments a cikin wannan gidan TV namu mai albarka wato Hausawa One TV. Bismillahirrahmanirrahim. Turo baki ta yi kana ta ce, "Wallahi baba, ka kiyaya yaya Saudat. Kwanciyar makafi take maka, wata rana sai dai ka ji ta maka ƙwamas ka suma." Dariya sosai zancen nata ya bashi, sai dai gudun rigimarta ya sanya shi shanye kayarsa. "To matar Mamman, ke ma in kika daina tsokana ba wanda zai taɓa ki, balle ya sumar da ke," Baba ya ce. "Cap, wallahi ba zan daina ba, ni fa sai dai su gaji don kansu su bar ni. Ni daman nan gani nan bari." Dumaman Mayya tana gama faɗin ta miƙe da nufin barin wajen tare da faɗin, "Ni dai baba na gaya maka wallahi, ka yi taka tsantsan da ita, don wataran hmm." Shi dai kawai dariyarsa ya yi, kullum dawowa baya take kamar ba ƙara girma take yi ba. Ya ce, ba cikin gidan ta koma ba, ɓangaren lambun ta wuce kai tsaye, can wajen da Mamman ya ware yake kiwonsa ta wuce. Kallon ɗawisun da ya kama take yi kafin ta ce, "Ho ho ho, ga nama iya nama amma a hana mutum. Wallahi wallahi in aka kai ni bango duka sai na sa muku guba kun mutu." Kamar sun ji me take cewa, ɗaya daga cikinsu ya zuro kansa ta cikin ragar. "Eh, kalle ni da kyau, fara nake so tas yaro wallahi. Sa'ar ku ɗaya ina tausaya muku ne shi ya sa, amma duk randa kuka kai ni bango sai na karya ƙashin bayanku." Matsawa ta yi gefensu kafin ta ɗan ɗebi ƙasar da ke wajen ta watsa musu. "Yan banza, sai taurin rai gare ku," ta ce tana mai tsaki. Daidai lokacin mai kula da lambun ya ƙaraso wajen. Ganin ta wajen ya yi mamaki don tabbas idan ya ganta wajen to Mamman ya mata faɗa ko an ɓata mata rai ta zo huce a kan kiwon da yake yi. "A'a Ramlatu, lafiya kuwa?" Ya tambaye ta. Jin muryarsa wajen da kuma sunan da ya ambace ta da shi ya sanya ta haɗe fuska kafin ta ce, "Wai kai me yasa sai kullum an nanata maka abu ne? Na sha gaya maka ni ba sunana Ramlatu ba. In ba za ka ce matar Mamman ba to ka bar shi, gwara ka ce mini ke ai." Shi ma haɗe fuska ya yi, daman sun saba duk sanda ta zo sai sun yi cakwakiyarsu. "Kin ga yarinya, ga sunan da na sani naki, amma ba wani ƙaƙale da kike yi ba. In ba za ki amsa ba shi kenan. Ni fa shi ya sa ba na so ki shigo nan, balle mu haɗu ma." Ya ce da ita, "Lalle ma lawandin nan, kai ko kunya ba ka ji ba? Ka zo gidan ubana sannan ka ce ba ka son mu haɗu? To wallahi ka fita idona. Kai tsaya ma, ni fa batun yau na gama fahimtar ka, da a ce za a ɗaura wuƙa a baka na san fa kashe ni za ka yi. Daman kwanaki na taɓa kama ka da wuƙa a kaina, za ka yanka ni. Da ba don ƙarfin addu'a ba da nake yi da kuma ihun da na sa maka, ai da tuni ka daɗe da aika ni lahira. To wallahi a hirɗinka ehen." Cike da mamaki yadda take zaro zantuka nata kamar da gaske ya ce, "Ke Ramlatu, ki ji tsoron Allah, da yaushe na sanya miki wuƙa a wuya? To zan maka ƙarya ne?" Ta ce masa, "Shi kenan, bari yayan naki ya dawo sai na faɗa masa kin zo kina cutar masa da kiwonsa." Ya ce yana mai kallonta. Murmusawa ta yi kafin ta ce, Don Allah in baka fasa ba, ba sunanka Lawandi ba. Ni kuma wallahi sai na ce na kama ka kana ƙoƙarin yanka masa guda ɗaya. Shi ne ka riƙa roƙona a kan na rufa maka asiri, ka ce kuma za ka san mini in dai ban faɗa ba. Zaro ido ya yi. Ya ilahi, lallai wannan yarinyar ta fi ni hatsabibanci, ya ce a hankali yadda ba za ta jiyo shi ba. Bai tanka mata ba, ya raɓa ta gefenta ya wuce ya wuce. Dariya ta yi kafin ta ce, "Ai da ka kuma magana ka ga aiki da cikawa." Tana faɗin tana mai ƙoƙarin barin wajen. Mota ƙirar Corolla ce ta danno kai cikin harabar gidan. Sai da ta ƙarasa daidai parking space sannan ta yi fakin. Wata dattijuwar mace ce wacce a shekara ba za ta haura 45 ba ta fito daga cikin motar ɓangaren mai zaman banza. Daidai lokacin da Baba mai gadi ya iso wajen bayan ya maida gate ɗin ya kulle. "Hajiya, sannu da zuwa," ya ce yana mai ƙoƙarin sunkuyawa don ɗaukar jakar kayan da wanda ya tuƙo motar ya fito da ita daga bayan motar. "Yauwa, sannu, ya gidan?" Ta faɗi game da tambayarsa. "Lafiya lau, alhamdulillahi," ya ce yana mai wucewa cikin gidan. A daidai lokacin ne kuma matar Mamman ta fito daga lambun da ta je. Hango Baba da jaka ta san lallai Ammi ta dawo. Da saurinta ta ƙaraso inda yake kana ta ce, "Yanzu Baba, saboda Allah wane mara imanin ne ya haɗa ka da wannan jakar wacce da ƙyar ma kake jan numfashi?" Murmushi ya yi kafin ya ce, "Haba, me abin nauyi a nan, ɗiyar albarka?" Da saurinta ta ce, "Wallahi da nauyi Baba, kawai tsabar rashin imani ne na wasu 'yan adam ɗin. Amma dube ka fa yadda duk kake numfashi sama-sama kamar ana zare maka rai. A ce zuciyar mutane babu imani, haba." Har Baba ya buɗe baki zai yi magana ya ga tsayuwar Mamman ya haɗa fuska tamkar mala'ikan mutuwa, wanda hakan ya tabbatar masa da cewa lallai ya ji duk abin da ke cewa. Hango Baba na ƙoƙarin magana ya sanya Mamman dakatar da shi ta hanyar sa masa yatsa a saman leɓensa tare da yi masa alamar ya tafi da hannu. Ba yadda zai yi haka ya ajiye jakar ya juya, "Yauwa Babana, dire masa shi ya zo ya ɗauko ko ya ji yadda ake ji a cikin nauyin." Maƙale sauran maganarta ta yi a maƙoshinta saboda ganin shi da ta yi tsaye a gabanta kamar an cillo shi. Tuni ta fara raba idanuwa, ƙafar nan ta fara rawa. Tabbas ta san yau mai cetonta sai Allah. Shawara ɗaya ce ta san na yi kawai. Taku ɗaya ta yi ya sanya hannunsa ya damƙo ta, ji kake luuu ta yo baya. Da hannu ɗaya ya damƙo ta, ƙwalla ce ta cika mata idanuwa. Tabbas ta san yau ta shiga uku. Wai me yasa ita bakinta baya iya yin shiru ne? Ta tambayi kanta da kanta can ƙasan zuciyarta. "Maimaita kalamanki na ji," ya ce da ita, fuskar nan a murtuke tamkar damammiyar fura. Turo baki ta yi kafin nan ta ce, "Ni fa ba abin da na ce wallahi, ka tambayi Baba ma ka ji." "Ba wannan na tambaye ki ba, za ki maimaita abin da kika ce ko sai na ɓalla ki kamar yadda ake karya kara?" Ya faɗa yana mai murɗe mata hannunta ta baya, wanda har sai da ta saki 'yar ƙara. "Yarinya, kaɗan kika gani ma, ke ba burinki rashin kunya da fitsara ba? Wallahi na kuma jin kina cewa ke sunanki matar Mamman sai na zubar miki da haƙoran gaba ɗaya. Sai kin zama baki da haƙori sai dai ki dinga mumul-mumul kamar yadda tsofaffi ke yi." Jin za a mayar da ita tsohuwa ya sanya ta yin wuƙi-wuƙi da idanuwa. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking da comment da alamar ƙararrawa. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku Sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.